Labaran Sahel daga tashar AA Boka TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Labari daga dumi-dumi daga jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Nijar ta hannun ma'aikatar man fetur ƙarƙashin jagorancin Dr. Sahabi Umaru ta bayar da umarnin cewa dukkan 'yan ƙetare da ke aiki a kamfanin CNPCMP tare da dukkan masu ba da sabis da ke ƙarƙashin kamfanin su tattara kayansu su bar ƙasar kafin ranar 31 ga watan Mayu shekara ta 2025. Wannan mataki na cikin shirin ƙarfafa ikon ƙasashen waje, kula da albarkatun man fetur da kuma ba wa 'yan ƙasa damar jagorancin harkokin man fetur ɗin ƙasarsu. Wannan shi ne kaɗan daga cikin labaran da ya fito a ɓangaren man fetur a ƙasar Nijar ɗin. Wannan dai balahira ta ci gaba da faruwa ne tun bayan juyin mulkin da shugaba Abdurrahmani Tchiani ya yi na cewa dole ne 'yan ƙasashen waje, musamman Turawa, sai sun bar masa ƙasarsa domin ya samu damar ci gaba da yin ayyukan alkhairi a ƙasar Nijar. Mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda ake samun ƙaruwar juyin mulki, inda za ku ji a Ivory Coast su ma jiya an samu rahotannin cewa an yi juyin mulki, duk da dai cewa har yanzu ba a tabbatar da shi wanda ya juyin mulkin ba da kuma shi kansa ingancin juyin mulkin. Amma tuni kafafen sada zumunta, musamman a social media, a Facebook, da cewar su ma Ivory Coast an musu juyin mulki. Wasu suna ganin cewa wannan juyin mulki na Ivory Coast yana da hannu dumu-dumu ga ganin yadda ake zargin cewa shi shugaban na Ivory Coast Alassane Ouattara yana da sa hannu wajen yadda ake kaiwa maƙocinsa hari, wato na Burkina Faso Ibrahim Traore kenan, wanda aka ce an yi yunƙurin juyin mulki ya fi sau 20 a cikin wata guda. Ana zargin Ibrahim Traore da cewar yana da hannu dumu-dumu wajen yin wannan yunƙuri na juyin mulki domin bawa Turawan da ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali suka kora mafaka. Wannan ce ta sa su ma kamar ake zargin sun sako shi gaba, inda aka tunzura wasu sojoji suka kewaye fadar shugaban ƙasar ta Ivory Coast da ganin cewa sai an kifar da shi. Amma an ce an yi juyin mulkin, har yanzu shi wanda ya juyin mulkin bai fito ya bayyana kansa ba. Wannan kenan. Kafin mu karkare labaran namu, za ku ji cewa a Nijar an buƙaci ma'aikatan ƙasashen waje da su bar ƙasar, musamman masu aikin man fetur, domin ba wa 'yan ƙasar Nijar ɗin damar cin gashin kansu ta ɓangaren haƙo man fetur. A Ivory Coast kuma za ku ji cewa an yi juyin mulki, amma har yanzu ba a bayyana wanda ya yi juyin mulkin ba. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.